Ni a imani na, duk duniya Allah bai taɓa halittar mutumin da ya kai Annabi Muhammadu ba. Abin da ya sa na maimaita, saboda akwai karatun ai annabin mutum ne kamar ni, kaman kowa. To mu a wajenmu ba haka ba ne, ba wanda ya kai shi daraja, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma in kana gwadawa, in ka zo sallar isha'i ka yi iƙama, idan ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna ustadana sahibat tauhidi. Ba ka ce ba kun ce ku masu tauhidi ba ne? So da haka sai ka cire sunan manzan Allah saboda ya daɗa tabbata daidai da kai yake, kaman kowa yake. Duk duniya ba wanda za ka kira sunan shi a iƙama ka sa iƙamar ta zama iƙama. Kaga ku manzan Allah ba kaman kowa ba ne kenan. Wa imamul mursalina, ka gani, shine imamul mursalina. To ka duba daraja irin tashi ba. Wata rana an yi sahu, ya ɗauki tsimangiya ba, tsimangiya, an san tsimangiya ko? Abin da bai kai bulala ba, ɗan ice siriri a hannunsa, yana hannunsa. Galibi yakan riƙe irin wannan don hawa doki ko wani abin da ya kama da wannan. Sai za a yi sahu, sai wani ya turo cikinsa, cikinsa ya fito daga sahu. Da ya ce masa daidaita sahu, sai ya amfani da wannan tsimangiyar, sai ya ɗan bigi cikin ya ce matsa baya ka daidaita sahu. Ana gama sallah, mutumin nan sai ya tashi ya ce ya Rasulallah, kai an aiko ka rahama ne ga mutanen duniya, ni kuma ka taɓa haƙƙina, ka da ke ni da tsimangiya. Da haka yanzu ina son adalci, ina son insafi, ina so in rama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙa masa tsimangiyar ya ce rama. Sai ya ce ya Rasulallah, ai akwai mayafi a jikinka, ni kuma lokacin da ka da kyan babu mayafi a jikina, saboda ka adalci shine ka kunce mayafin in tsuga maka. Idan annabin Allah za a yi masa kisasi akan tsimangiya, kai kuma ɗan wane ne kai da zaka ce kai zaka iya zagin kowa wai dan kai ka iya karatu? Matacce da mai rai duka ka zage su wai saboda wai ka iya karatu. Ina satifiket ɗinka da ya ce karatun nan naka mai kyau ne? Wataƙila ka ce mana a jami'ar Egypt aka baka digiri, wannan shi ya mai da kai mutumin kirki? Ba? Ko kuma ka ce a jami'ar Saudi Arabia aka baka certificate, wannan shi ya mai da kai mutumin kirki? Wa ma adaraka an jima za a gano karatun da za a ce an fasa ma baka wannan certificate din. Ko da babu karatun haramta giya a Saudi Arabia, yanzu ba a gano sabon karatu ba? Na? Ko ba malanta ne yanzu a Saudi Arabia?
Akwai.
To me ya faru? Mu ba a hankali, abin da nake nuna mana kenan. Saboda haka laifi iri biyu ne, akwai ithim, akwai udwan. Udwan shine shiga haƙƙin bayin Allah. Wallahi bala'in nan da yake faruwa a arewacin Najeriya, wallahi azim, ni ina ganin cewa haƙƙin bayin Allah ne kaɗai ya jefa mu a cikin halin da muke ciki. Ba wani ɗan adam a arewacin Najeriya da ba ci mutuncinsa ba da sunan addini. Wanda bai shigo musulunci ba bai zauna lafiya ba, wanda ya shigo ma bai zauna lafiya ba. Ko akwai wanda yake zaune lafiya ne? Idan ka musulunta, in baka zama ɗan kaza ba, to yanzu wayansu sun samu certificate ɗin su ci mutuncinka. Haka kawai wani ya zauna ya ta zagin kawai saboda baka tare da shi.
Bari muku misali da abin da ya faru jiya. Jiyan nan bawan Allah ya mutu, wai cewa Allah ya ji kanshi, kuma wai sai a zagi mutum. Kuma wanda zai zage ka fa bai da almajiri ɗaya da ya haddace Alkur'ani, amma wai laifi ne ka ce wa wanda ya haddatar da Ƙur'ani ma mutane da yawa, wai laifi ne ka ce Allah ya ji kanshi. Shi kuma bai da almajiran da ya haddatar da koda guda ɗaya.
Shi ya haddace ne?
Shi ma bai haddace ba, amma yana da bakin magana akan wanda ya haddace Alkur'ani, wanda Allah ya masa jinkirin rayuwa shekara 102.